Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri kashi na 19. Ki bari har ki ci abincin sai ki yi baccin mana, baby na, ya fita yana shafa kumatunta. Ta ce, a bacci Habibi, ban iya jurewa, yanzu kwanakin nan haka yake zuwar mini. Suleimani ya kafe ta da ido ya ce, baby na, ni kam kina ganin period ɗinki kuwa? Tarin Ubaida ta buɗe idanunta, ita shaf ta manta da wata period, ciwon Suwaiba bai barta ta tuna da kanta ba. Kai ta girgiza cike da tsoro, ya saki ɗan murmushi yayin da Ubaida ta tashi zaune tana cewa, na shiga uku, wallahi har an shiga wata na biyu, amma babu ko ɗaya da na gani. To menene abin tayar da hankali? Kwanta ki baccin ki, zan sa wata nurse ta zo ta duba ki. Ubaida ta shige jikinsa tana kukan sangarta, shi kuma yana rarrashi, a haka har dai bacci ya ɗauke ta. Tamkar Suleiman zai haɗiye ta haka yake ji. Wuraren ƙarfe 2 na rana ta tashi, sai da suka ci abinci sannan ta yi sallah, shi kuma ya wuce masjid. Kafin Ubaida kuwa ta tafi, sai da Suleiman ya kira wata nurse ta duba ta, kuma ta tabbatar musu da zaman ciki. Sai dai a wannan karon Ubaida bata tayar da hankalinta ba, ganin uban cikin yana wani irin farin ciki da nuna jin daɗinsa. Abubuwan da ta kawo masa ta buɗe bayan mota ya kwashe kafin ta kamo hanyar shiga gari. Sai ana dab da magariba ta shigo gidansu. Tana fita direct ƙofar babban falon ta nufa. Tana shiga ta samu Ammi a zaune kan kujera tana aiki a system ɗinta. Kwana 2 Ammi bata zuwa aiki saboda abin da ya faru tsakaninta da Daddy. Cike da fara'arta ta je ta gaishe ta tana mai zama kusa da ita. Ammi ta ɗago kai suka haɗa ido da Ubaidar. Ido ta kankance tana mai kamo hannunta. Ta duba ta kuma duba idanunta. Daga ina ke? Ita ce tambayar farko da ta jefo mata. Ubaida ta sinne kai kafin ta soma inda inda. Tambayar ki nake, daga ina ke? Kar ki ce mini gidan Subi dan ba daga can kike ba. Ammi ta faɗa cikin ɗaga murya. Ƙauye na je gurin su. Ta faɗa murya na rawa, hawaye na zubo mata. Tun yaushe kuke tare? Ammi ta sake tambayar ta cikin tsare gida. Wata kusan 2. Kenan da gaske ciki ne dai a jikinki. Saboda zubar da daraja shine kike tafiya can wurinsa madadin shi ya zo. Ubaida ta ɗago fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ta girgiza kai ta ce, wallahi Ammi, yau ne kawai na tafi. Ya isa haka, tashi ki bani wuri. Ammi ta faɗa cikin tsawa. Ubaida ta tashi da sauri a kunyace ta nufi sashinta. Wayar Subu ta kira sai dai a kashe, dole ta haƙura. Bata sake fitowa ba sai dare wajen cin abinci. Yau duk ahalin gidan sun haɗu har da Daddy. Kana kallon su zaka fahimci ɓacin rai nasa ya ƙara hawa sama da na kullum. Kamar ba family ɗin nan ba ne masu wasa da raha a tsakanin su. Kowa ya dai ya zauna ne Hamida ke zuba tuwon shinkafar da miyar ɗanyar kuɓewa. Tana kawowa ga Ubaida ta tsure ta da ido kafin ta ce, ke me za a zuba miki ko kuwa wani abin kike so? Amina tun haka ta gane abin da Hamida ke nufi, sai ta gyara murya tana mai cewa, in mun gama cin abinci ina son yin magana da kai dangane da tarewar Ubaida ɗakin mijinta, saboda bai yiwa da aurenta ta yi ta zama a nan ba. Hamida ta dubi Ammi, ita sai lokacin ma ta tuna Ubaida na da aure. Nan take ta sha jinin jikinta ta ci gaba da zuba abincin har ta zauna ita ma a kujerarta. Yadda Hamida ta tsaya tana cin abinci sosai yayi bala'in bakanta ran Muhin. Shi a rayuwarsa yana so komai a yi shi a ce ana yin sa cikin jan aji. Kasa jurewa ya ja tsaki yana cewa, sai shigar abinci ke amma ban da ƙaton kai babu abin da ke ƙara girma a jikinki kullum kamar zaren taliya. Ke da jin haushi Hamida ce, eh ai kama ba ƙibar ce da kai ba, kuma wallahi sai na ci abinci tunda Daddy ne ya siyo ba kai ba. Ballantana kai min gori. Daddy ya murmushin jin amsar da ta baiwa Muhin ɗin ya ce, bar kin ji 'yata, ai ta ƙiba lokaci gare ta. Ta kuwa saki murmushi tana hararan Muhin, shi kuma ya ci da baki irin zaki sani. Cikin son dawo da farin cikin ahalinsa, Daddy ya ci gaba da cewa, ku tsaya ku yi shawara game da ankon da za a fitar na bikin autana, sannan na ɗauki nauyin komai, walima mai kyau zan shirya. Nan fa aka hau hirarraki irin launin gezna ɗin da za a fitar har da ita amaryar. Yadda suka saki jiki yasa Daddy jin sanyi a ransa kafin ya miƙe ya nufi sashinsa, wanda falo ɗaya ne da na Ammi, sai dai kowa da ɗakinsa. Ammi ta tashi ta take masa baya, tsaye ta tarar da shi ya goya hannunsa a baya yana ɗan yawo. Ta ja wani huci kafin ta ce, Daddyn Ubaid. Ido ya limshe jin ta kira shi da sunan da duk ya fi so ya fi ƙauna a duniya. Ka yi haƙuri in har abin da Ubaid ya yi maka ciwo, ta yadda har ka gama da ni a cikin masu laifin. Sannan a madadinsa ina mai baka haƙuri sau ba adadi. Ina so ka nutsu, akwai abin da zan faɗa maka game da Ubaidullah. Sanin kanka ne Ubaid na sadaukar da farin cikinsa muddin mu da muka haife shi za mu ji daɗin haka. Ubaid har yanzu kallon yaro nake yi masa wanda bai da zaɓin kansa sai wanda aka yi masa. Tun da na haife shi bai da ra'ayi sai namu.
Kai ne ka zaɓa masa yadda zai kasance tun daga yarinta har zuwa girmansa. Yusuf, karon farko kawai a rayuwata Allah ya nuna mini ranar da Ubaid ya nuna ra'ayinsa. Ya yi zaɓi da kansa shine kan macen da yake mutuwar so ba tare da ita kanta ya furta mata ba. Don me Yusuf? Don menene mu ba za mu yi masa gata ba, mu ba sa zaɓinsa? Dadi ya ji yana kallon Ammi cike da mamakin jin wai Ubaidillah ɗinsa ne ke son wata. Kin san wacce yake so ɗin? Ya tambaye ta, idanunsa na wani taruwa da hawayen farin ciki. Ammi ta jinjina kai kafin ta basa amsa da cewa Suwaiba ce, ƙanwar Suleimanu mijin Ubaida. Wai su bi? Dadi ya tambaya cikin farin ciki. Ammi ta ce ita, amma bai kai ga sanar da ita ba wannan al'amari ya faru. Dadi ya fuzar da huci mai zafi ya ce, zan je na ga Abdullahi ɗin na yi masa magana, sai na nema masa aurenta, amma kar ki faɗa wa kowa har shi Ubaidillah ɗin. Wani farin ciki ne ya mamaye Ammi, duk da ba ta tabbacin ita Suwaiba tana son Ubaidillah, amma tana da yaƙinin ba za ta ƙi shi ba. Duba da kyakkyawar alaƙar da suka shimfiɗa na ƙawance a tsakaninta da Ubaida. Bayan wannan sai Ammi ta ce, in son samu ne sai a haɗa bikin da na Ubaida. Dadi ya ce, abu komai a hankali Salamatu, bikin Ubaid daban yake da na kowa na gidan nan, don haka ba za a haɗe shi da na kowa ba. Sannan shi kansa bikin Ubaida ina so ya kai ko nan da wata 2 haka, saboda ina son komawa Ingila. Ammi ta yi ɗan shiru kafin ta ce, Ubaida fa ciki ne da ita, kusan na wata 2. Ciki, ya faɗa a hankali tashi. Ammi ta sanin cewa namijinta ne. Sai ya ja ajiyar zuciya kafin ya ce, duk da haka dai ina son yin magana da shi Sulaimanin don jin daga bakinsa. A ɓangaren Umma kuwa, duk a tunaninta in ta aurar da Hamida za ta ji sassauci in tana ganin Hamida na farin ciki, sai kuma ta ga akasin haka. Tuni ta yarda ta zama memba ɗin ƙungiya, sai dai har yanzu ba su ƙaddamar da ita ba akan a sanar da ita matsayinta da kuma power ɗinta a ƙungiyar. Babban burinta bai wuce auren nan na Hamida ya mutu ba, in ya so sai ta san yadda za ta yi ta aura mata Ubaidullah ɗin. Ko da kuwa babu mai ƙaunar haka. Wani yin fushi ne ta ɗauka mai tsanani akan Dadi. Ba ta ɗaukar kiransa, kuma ko gidanta ya zo ba ta bari ya ganta. Yau dai babu inda ta je, ta gaji da yawon bin gidajen malamai da bokaye, amma babu nasara. Wayarta ce take dubawa, saƙon Hamida ne wanda ya zama tamkar farilla kowace safiya da kalar ƙorafin da take yi mata. Tana cikin karantawa ne kiran Hajiya Kaltum ya shigo, gabanta na faɗuwa ta ɗaga. Ki shirya ki zo gidana yanzu, shine abin da kawai ta faɗa mata sannan ta kashe. Umma ta ja wani numfashi kafin ta miƙe ta je ta yi wanka ta shirya ta fito tana baza ƙamshi. Da kanta ta yi driving har ƙaton gidan Kaltum wanda sai a haɗe manyan hotel biyu a yi shi. Mai gadi da buɗe mata gate ta ga motoci birjit a fake. Ita ma wuri ta samu ta yi fakin kafin ta fito. Tana tafi ƙarafan zinare da ta yi ado da su suna ƙara, a haka har ta shiga babban falon. Sai dai babu kowa, inda take jin muryoyin mutane na tashi ta nufa. Tana tura ƙofar ta ga kowanne a zaune kan kujera, ga plate a gabansa. Jikinta ne yayi sanyi, dan ba sai an faɗa mata ba ta san taron ƙungiya ne. Abin da ya fi bata mamaki shine yadda ta ga manyan ƙasar har da wasu da suke da'awar su malamai ne. Hajiya Kaltun ta tarbo ta cikin murna kafin ta jawo hannunta har zuwa wata kujera ta musamman da aka rubuta sunanta. Har da kwanan watan haihuwarta, sam kuma hakan bai bata mamaki ba, don ko an ce 'yan ƙungiyar asiri tamkar na'ura haka suke ƙware wajen iya bincike. Bayan Umma akwai waɗanda suka zo, sai dai kowace kujerarta ta samu mazauninta kafin Hajiya Kaltum ta bai wa ma'aikata na musamman damar shigowa su soma raba abinci. Cike da zalama suka fara cin roman naman da ke fitar da ƙamshi. Yawun Umma na tsinkewa ta soma ci ita ma. Wani irin daɗi ne da ɗanɗanon da bata taɓa ji ba ya ratsa ta. Haka ta cinye sarai wanda aka zuba mata, ta lashe plate. Bayan an ci shi kuma aka sha lemo, shi ma kamar wadda bata taɓa sanin juice ba haka ta ji daɗin sa. Daga nan ne fa Hajiya Kaltum ta ƙara yi musu iso zuwa wani sashi mai kujeru na alfarma. Duk zama suka yi, ɗaya daga cikinsu ne ya ɗauko wani jan littafi da jan biro yana mai cewa, wane ne akan layi? Hajiya Kaltum ta dubi Umma tana cewa, Hajiya Yusra ce kan layi. Mai rubutun ya rubuta sunanta kafin ya ce, wace sadaukarwa ce ta farko zaki yi wa ƙungiya? Sai ya tsira mata ido. Murya na rawa ta ce, ɗana Abdulhamid. Duk fokin members ɗin suka sauya suna wani annuri. Mai rubuce ce, Hajiya Yusra ta bayar da sammata ɗin ɗanta Abdulhamid, za a yi aikin zare shi daga cikin tsatso ɗinsa a yau ƙarfe 2 na dare. Duk sai aka fara yin kuskus ana jin daɗi. Umma ta ji duk wani iri amma ta yi shiru. Bayan wannan sai kuma ya sake fuskantar su gaba ɗaya yana cewa, ya kuka ji girkin yau? Ya yi muku daɗi? Shin da na watan da ya wuce wanne ne ya fi ɗanɗano? Duk kusan cewa suka yi wannan ɗin ya fi daɗi. Sai duba Hajiya Kaltum wacce ke murmushin jin daɗi saboda ta san za a ƙara mata girma a matakin iko. Wane jinsin mutane ne kika dafa mana yau? Ya tambaye ta. Hajiya Kaltum ta washe baki tana mai cewa, Naman jarirai, dukkansu kuma maza ne. Naman mutane? Umma ta yi tambaya a firgice har da tashi tsaye tana dukan ƙirji. Wani mugun kallo Hajiya Kaltun ta yi mata, ba tare ta shirya ba ta samu wuri ta zauna, duk jikinta na rawa. Mai rubutun ya ce, ai sujjada ga shugaba Shakundum, yanzun nan zai bayyana. Rufe bakinsa ke da wuya, duk suka zube kuwa suna kai goshi ƙasa. Ban da Umma wacce boka Shakundum ya bayyana a gaban idonta yana sanye cikin baƙaƙen kaya. Iya kallon da ya mata kawai ya sa ta yi sujjadar da bata shirya ba. Cike da izar kafirci yake cewa, daga yau na naɗa Hajiya Kaltum maji daɗi na, ita ce za ta dinga yanke hukunci in bani kusa. Sannan tana da damar saka duk wani memba nemo abin da za a dafa, ko yaron da ke cikin uwarsa ta buƙata ya zama dole ga wanda ta sa aikin nan ya kawo shi kafin cikar watan wa'adin hadaya. Sai Shakundum, mun ji mun ɗauka, suka amsa tare da ɗagowa suna kallon sa. Haka ya bi ɗaya bayan ɗaya yana shafa kawunan su, yana zuwa kan Umma sai ya kamo hannunta ya riƙe. Jikin Kaltun na wani irin rawa ta zo tana cewa, Shakundum zai wuta, kowa ya iya tafiya. Hankalin Umma ne ya kai ƙololuwar tashi, yadda tana ji tana gani kowa ya fita ya barta ita da boka, yayi mu'amala da ita mai cike da muni. San bata iya komawa gida ba, a nan ta zauna gun Hajja Kaltun wacce ke yi mata dariyar shakkiyanci tana cewa, oh, kin zata samun kuɗin bati sauƙi ne da su? To ki ƙara ɗaura ɗamara. Na daɗe da sanin hassada ta da kike yi shine yasa kike kwaɗayin gaje kuɗin yayanki Yusuf tun da ransa, saboda ki dinga saka gwal kina hawa motoci irin nawa. To kuma yanzu dama ta zo har kan gadon baccinki, ya na ga kina baya baya? Umma bata ce mata kanzil ba saboda kusan gaskiya ta faɗa. Da dare kamar yadda aka faɗa lokacin meeting, haka duk ahalin ƙungiyar suka taru suka tatse samen tsabar ƙwai na haihuwa ɗin Abdulhamid. A wannan ranar kuma aka shaida mata har abada Abdulhamid ba zai taɓa haihuwa ba. Gidan Abba cike da farin ciki muke shirin tarban Fiddo matsayin amaryar Yaya Suraju. An gyara ɗakin sa yayi kyau babu laifi, an kuma yi masa shamaki. Ƙaramar walima ce aka yi, ba wani gagarumin biki ba. Wannan yasa ban gayyaci kowa ba. Ana kiran sallar isha'i aka kawo amarya wacce aka ɗaura musu aure da kuɗi na ba tare da sani na ba. An kawo amarya kenan na soma jin wani abu na fusgar ruhi na tamkar ana kira na. Haka na ratsa mutane na fito. Idanu na lumshewa har ban san inda nake jefa ƙafata ba. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba na tsinci kaina a wani kasurgumin daji. Daidai nan na ɗan dawo hayyacina. Mutum na gani a tsaye a gabana kan dutse, idanunsa masu kwalli ya tsura mini yana kallo na, wanda duhun dare bai hana ni gane fuskarsa ba. Malam Yawale ne. Durowa ya daga kan dutsen yana mai miƙo mini hannunsa ya ce, mu je na mayar da ke gida. Ina dab da in ɗora hannun nawa na soma jin kukan wata akuya, sai na yi baya da sauri, numfashi na na mai yin ban kwana da gangar jikina. Kan tabarma na tashi na tsinci kaina, ga ahalin gidanmu na kewaye da ni duk suna kallo. Goshina da ke wata irin sara mini na dafe tare da tashi zaune. So nake na tuna abin da ya faru da ni amma na kasa. Sannu da jiki suka shiga jero mini, sai dai babu wanda na amsa ma. Na miƙe na je na ɗauki buta na shiga ban ɗaki. Ban yi addu'a ba don bakina ban ma iya buɗe shi ba. Ina a tsugune sai ban ɗakin ya soma yin duhu, irin kamar irin magarib ta gabato. Wata mata na gani a tsugune, gashin kanta na jan ƙasa, ta ƙura mini manyan idonta kamar ƙwan kaza tsabar girman su. Wani irin nishi na yi wanda ya kusan tafiya da raina, sai aka banko ƙofa, daidai nan kuma ya dawo normal. Inna ce ta shigo tana cewa, na shiga uku Suwaiba, jini kike zubarwa da yawa haka? Ina ji daga can waje Mama Lantana na cewa, inna lillahi, shikenan ta kwaso mana abin kunya. Gara da kika yi barinsa baki haife mana shege a cikin gida ba. Jikina sai ya ƙara ɗaukar rawa. Ko ni sosai na ji tsoron ganin uban jinin da na zubar, sai ka ci wacce ta gama haihuwa. Ban san inda inna ta samo ruwan ɗumi ba, amma haka ta shigo da su cike da botiki. Kamar ta sami mai jego haka ta dinga yi mini wanka. Bayan ta gama ta yi mini ƙunzugu, sai dai kuma na kasa tashi, sai da taimaka mini muka fito. Mama Lantana sai ƙara maimaitawa take yi wai ɓarin ciki ne na yi. Tuni kuma ta kira Abba dan ba a wani ɗau lokaci ba ya zo. Ina da kwance kan kujera da ke cikin ɗakin mamu Abba ya shigo. A gabana ya zauna kamar abin arziki, amma sai ya jefo mini tambayar, cikin wane ne a jikinki? Hawaye masu ɗumi suka shigo zubo mini, ga wani irin ciwo da bayana da marata da nake ji kamar abin hauka. Ko kaɗan ban iya ba su amsa ba. Inna wacce ita duk hankalinta ya fi na kowa ita ce ta ce, a je a samo a daidaita sahu a kai ni asibiti. Kafin zuwan a daidaitar, zagin da Abba ya mini ya cika buhun gero. Inda na gode wa Allah kawai dai bai kai hannunsa jikina ba. Inna ta zo da kanta ta saka mini hijabi sannan ta taimaka mini wurin fita har cikin adaidaita. Mama Lantana ma tuni ta shige yayin da Abba ya bi mu daga baya. Asibitin gwamnati aka yi ni, wannan yasa kafin ma likitoci su ba damar a yi musu bayani an ɗauki lokaci.
Muna daga waje a zube kamar kayan wanki. Mama Lantana ce ke ta shige da fice har aka zo aka ba mu damar shiga. Kasa yin magana na yi, sai Inna ce ta yi musu bayani. Duba ni suka yi amma ba su gane menene silar zubar jinin ba. Magunguna kawai aka rubuta min tare da kuma nasihar in daina zama da yunwa ko yawan ɓacin rai. Da farko nurse ɗin da kanta ta yi musu bayani ba ciki ba ne, amma kafin ma ka ta gaika tafiya ta canza magana, wanda na yi imanin cewa makircin Mama Lantana ne. Ba mu koma gida ba sai da Inna ta sayo dukkan magungunan da aka rubuta. Mama Lantana ta soma masifa. "Yanzu Inna, kina da kuɗi amma shine baki bayar ba aka ƙara a wurin hidimar auren Sirajo, amma gashi kin fito kin kashewa cikin shege wanda aka sama ba tare da aure ba. Ki yi haƙuri." Shi kaɗai ne abin da Inna ta iya cewa. Muna shiga ciki mamu ta zubo mana na mujiya, da dukkan alamu jira take yi a bata amsa dangane da abin da ke damuna. "Maganin zubar da ciki ta sha shine ya ɓare," cewar Mama Lantana tana kallon mahaifiyata wacce idonta kawai zaka kalla ka ga illar baƙin ciki, amma bakinta ya kasa furta shi. Kaina sunne ina son ƙaryata Mama Lantana, amma ban san da wata kalma ba, tunda hatta Abba shi kansa ya hau dokin ƙaryar da ta ƙirƙira ya zauna daram. Ubban bai ce mini ba sai kallon mugunta da na tsana, sai dai na sha magani sannan na kwanta, amma a wannan gaɓar hatta bacci ɓarawo ya kasa kusanto ni, ballantana ya ɗauke ni. Zuciyata wani irin suya take yi kamar za ta ƙone, ga wani irin abu da nake ji yana yi mini yawo a tsakanin ƙirji da maƙoshi. Na dubi Inna nace, "Wallahi Inna, tunda nake ban taɓa ra'ayin yin fasikanci ba, ballantana in aikata shi. Ban san komai game da abin da Mama Lantana ke faɗa a kaina ba." Inna ta goge hawayen ta ce, "Na sani sarai takwara, ki dage da addu'a, insha Allah akwai ranar da zaki girbi ribar haƙurin da kika yi." Ba mu ƙara cewa komai ba, haka maƙwabta ke shigowa suna duba ni. Da rana Fido ta shigo ta duba jikina tare da ajiye kwanon abinci. "Allah ya ba da lafiya kuma tsare gaba." Ta furta tana yi mini wani kallo kafin ta fita. Ji ne kamar na fasa ihu, ashe gara nata kan na sasana da Husaina, don su waƙe ma suka mayar da abin. "Ga wata ta yi cikin shege don ta ci ragon suna, ku gaya mata ta yi ƙarya. Dan gidanmu babu ɗan gaba da Fatiya." Husaina ke waƙar, ita kuma Sana tana yin haushi yayin da Ramatu da uwarta ke dariya. Duniya ce na ta juya mini, Ubaida ce kawai nake da tabbacin za ta saka mini ‘yar nutsuwa a zuciya, sai dai ban ma san inda ajiye wayar ba. Haka na wuni cikin kunci har dare yayi, ina nan kwance cikin ɗaki, Inna na shafa mini man zafi ga baya. Wayar mamu ta ringing. A yadda na tana magana na fahimci cewa da Ammi suke waya, a ƙarshe na tana cewa, "Yau ɗin nan, okay, to Allah ya kasu lafiya." Haka kawai na ji gabana na faɗuwa, ban san dalili ba. Wuraren sallan magrib ni dai na ga mamu na ta gyara gidan, sunan Abba yayi wanka har da saka kaya masu kyau. Kasa haƙuri na ce, "Allah ya sa dai lafiya ko?" Bata ce mini komai ba sai ci gaba ta da fesa wani turare mara daɗi. Bayan sallar isha'i ina da kwance cikin shamaki na ji muryar Liman Idi, wani maƙocinmu, yana ɗaya daga cikin mutanen kirki da na sani a layinmu. Sai muryoyin wasu daban daban da ban shaida su ba. Magana ake yi sosai amma ban iya jin me suke cewa ba. Can sai ga Malam Idi tare da Abba sun shigo. Har can cikin ɗaki suka wuce kafin mamu ta fito ta ce, "Sai ki taso, suna son yin magana da ke." Haka na yunƙura na tashi don babu laifi jikina yayi ɗan dama. Sallama na yi, shi kaɗai ya amsa ban da Abba, hakan ya sa na gaishe shi tare da yin zaune na sunna kai. "Nana Suwaiba, an yi baƙi ne sun zo neman auren ki ne kawai. Amma Malam Abdullahi ya ce muddin suna so to sai dai a ɗaura su tafi da ke. Shi ne na ce kina da haƙƙi a kai, bari mu ji shin kin yarda da wannan?" Duk ilahirin jikina ne ya ɗaurawa kafin na kai ga cewa komai mamu ta ce, "Wata tambaya ce za a tsaya ana yi mata, kawai ku ɗaura ko don kar auren Suleimani ya samu tangarɗa." Abin da nake son faɗa masa kenan, shi Ubaidu kusan kullum sai ya zo nan yaya. Sai kuma Abba ya shiru sakamakon turaren da Inna ke ci gaba da fesawa. "To masha Allah, kin ga tana ma murmushi." Furcin Malam Idi ne ya fargar da ni cewa ina murmushin jin wai da Ubaid ne za a ɗaura mini aure. Haka suka fice suka bar ni nan zaune, dukkan jikina wata irin rawa yake yi, ina jin Inna tana rangada kuɗa, na fahimta an ɗaura, kawai sai na soma yin wani irin kuka ina ƙanƙame jikina. Daga gefe na na dinga jin shashshekar mamu, wato ita ma kukan take yi. Hankali na bai ida tashi ba sai da na ji murya Abba na cewa a fito da ni. Inna ta ƙara zuba wani turare a cikin kaskon wuta ta ajiye a tsakar gidan tana mai cewa a ba mu lokacin shirya ta. Haka ta taimaka mini kamar ɗazu na yi wanka na fito na shirya cikin kaya masu kyau kafin ta feshe da turare. Ana cikin haka ne Mama Lantana ta shigo tana kallo na. Iya bakinta kawai za ka kalla ka fahimci tana son yin magana amma babu halin yi. Ita kuwa Inna hannunta ta kai ni kusan mamu. Rungume ni tai kawai amma bata ce komai ba. Daga nan aka fito da ni ƙofar gida. Motoci biyu ne a jere, wani babban mutum ne ya buɗe mana ƙofar baya. Ta wata mota muka shiga ni da Inna. Sai bayan ya shigo ne na gane Daddy ne. Har muka ga gidan ban bar hawaye ba. Daddy na gama yin fakin ya ƙara buɗe mana ƙofa muka fito.
Ƙafafuwana ne suka hau yin rawa. Yau ni ce na shigo gidan su Ubaidillah da sunan matar Ubaidillah, ba wai domin Uda ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na littafin Roman Haƙuri da muke karantawa. Kada a manta, kuna tare da Zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya. A daure a dinga mana subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki domin samun ƙwarin gwiwa. To fa, yau dai Subu ta zama matar Ubaid. Ku tare mu domin cin yadda za ta
Daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White